Wasu 'yan daba sun mamaye rumfunan zaɓe a jihar Lagos, sun banka wa akwatin zaɓe wuta. 'Yan daba da dama sun yi wa wasu rumfunan zaɓe ƙawanya a yankin Oshodi da Itire da ke Lagos, inda suka banka wa wasu takardu da akwatunan zaɓe wuta. 'Yan daba, waɗanda dukkansu sanye da baƙaƙen kaya da rufe fuska, sun isa yankin ne da misalin ƙarfe 11:30 na safiyar yau Asabar. Wasu masu kaɗa ƙuri'a waɗanda ba su iya guduwa ba a lokacin da 'yan daban suka iso sun ji rauni. Majiyoyi sun ce 'yan daba daga baya sun zagaye yankin mintuna kaɗan bayan wasu jami'an tsaro da ke aikin zaɓe sun bar aikinsu. A cewar Tajudeen Haruna, bayan mintuna kaɗan ne 'yan daba suka buɗe wuta tare da tsorata masu kaɗa ƙuri'a a yankin. Daga baya ne dai 'yan daba suka cinna wa akwatin zaɓe da wasu kayayyakin aikin zaɓe wuta, in ji shi. Haka zalika, wasu 'yan banga sun kai farmaki a yankin Itire da misalin ƙarfe 12, inda suka tsorata masu kaɗa ƙuri'a daga sassa daban-daban na yankin. A halin da ake ciki, akwai ɗimbin sojoji da 'yan sanda a cikin birnin Lagos don daƙile taɓarɓarewar doka da oda. A lokaci guda kuma, samari sun mayar da hanyar motar Agege da Apapa da kuma Oshodi da Ojota da wasu sassa na fadar Ago hanyar filin wasan ƙwallon ƙafa. Ana kuma samun tashin hankali a mafi yawan yankunan Ago, Isolo da Ire Ikire, biyo bayan gazawar wasu masu kaɗa ƙuri'a a wajen gano wuraren zaɓensu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari ya kuma haɗa kawunan mu, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe domin samun labarai masu inganci da zarar mun ɗora. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.